Bismillahirrahmanirrahim. Ina da Hujja kashi na 18. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ina da Hujja kashi na 17, mun tsaya ne a inda Kairiya ta ce bacci ita take ji yayin da Hanna ke mata tsiya. Ta juya ta nufi upstairs domin kwantawa. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Sama ta nufa ɗakin Hanna don kwanciya. Dama already sanye take cikin doguwar riga pink na bacci, wanda Hanna ce ta bata ta saka. Nan mai kauri ne, sai dai yana da sulɓi sosai, ta yadda idan kana tafiya rigan yake rawa a jikinka. Sosai yayi wa Kairiya kyau, tsayinsa ya wuce gwiwa sosai, amma bai ƙarasa sauka har ƙasa ba. Sai ta nemi veil ta rufe kanta zuwa wuyanta sabida wuyan rigan V-shape ne. Ko ya ta risina za ka iya hango ƙirjinta a waje. Taka matattakalan stairs ɗin take a hankali. Hankalinta kwance, wayanta riƙe a hannunta. Ta kusa kaiwa matattakalan ƙarshe, shi kuma ya fito daga ɗakin Momi. Hannunsa riƙe da glass cup dogo da ya ciko shi da sassanyen fura da aka dama da pure yogurt da coconut. Kairi yana ƙarasa hayowa, shi kuma yana isowa bakin stairs ɗin. Dole suka yi gaba da gaba da juna. Ta yi saurin yin gaba don ba shi hanya ya wuce, shi kuma kaman wanda aka dasa a wajen, haka ya yi tsaye yana bin bayanta da kallo. Har ta murɗa ƙofan handle ɗin ɗakin Hanna ta shige. Ya sauke ajiyan zuciya yana kai cup ɗin baki. Ya yi sipping sassanyen furan. Sanyi da garɗin furan ya ratsa maƙoshinsa, kamar wanda aka baiwa umarni, haka ya samu kansa da fasa fara taka matattakalan don sauka ƙasa. Sai ya karya alakansa zuwa bin bayanta ɗakin Hanna. Kairi yana shiga ɗakin Hanna, gyalenta da ta rufe jikinta da shi ta fara zamewa ta aje. Ta nufi gaban dogon mirror ɗin tana zama ƙaton band ɗin da ta ɗaure dogon gashinta mai cike da tsayi. Ta aje band ɗin saman mirror haɗi da wayanta. Tana cikin ɗaure gashinta da hannu don tufke shi sabida ba ta jin daɗin kwanciya da babban ribbon a kanta. Sai dai ta tufke gashin idan za ta kwanta. Murɗa handle ɗin ƙofar shigowa ta ji an yi, amma sai sam bata damu da ta juyo ta ga waye ba. Tsammaninta cikin sunabi ne wani ya biyo bayanta. Zai kwanta tunda dare ya fara yi. Ta ci gaba da tufke gashin ba tare da ta damu da kowaye ba. Shi ko MB Bukar cak ya tsaya daga bakin ƙofan yana kafa mata narkakkun idanunsa. Binta yake da wani irin kallo tamkar wanda ya warke makanta. Wani irin kyau ya ga ta yi cikin kayan baccin tamkar wata baby. Gashin da take tufkewa baƙi siɗik yake bi da kallo babu ko ƙiftawa. Wani irin kasala da wani irin baƙon yanayi yake jin kansa a ciki. Irin wanda ba zai iya misalta ya yake ji ba. A hankali Kairiya ta fara jin bugun ƙirjinta na sauyawa lokacin da hancinta ya fara shaƙo mata wannan dai fitinannen ƙamshin da mutum ɗaya ne ke da shi. Ai babu shiri ta yi saurin waiwayawa baya, idanunta suka sauka a kansa yana daga bakin ƙofan shigowa, ya yi crossing legs ɗinsa, idanunsa tsaye ƙam a kanta, hannunsa na riƙe da glass cup ɗin furansa. A rikice ta saki jelan gashin da ƙiris ya rage ta gama tifke sa. Ta nufi gado da sassarfa tana hayewa tare da janyo blanket da ke gefen gadon ta rufe jikinta. Zuciyarta na wani irin bugu da sauri da sauri. Me ya shigo da shi nan ɗakin kuma da daren nan? Ta tambayi kanta tana ɗan buɗe idonta kaɗan ta saci kallonsa. Yana tsaye yadda ta gansa har zuwa lokacin idanunsa a kanta yake. Sai Kairiya ta ɗaga sautin muryarta yadda zai iya jiyo ta daga inda yake tsaye tana faɗin, "Hanna ba ta nan, tana ƙasa." Ta yi maganan with full confidence ɗinta don a tunaninta Hanna ya shigo nema. Miskilancinsa ne ba zai bar shi ya magana ba, ya yi tsaye yana ƙare mata kallo da ke jefa zuciyarta cikin dabarbacewa da matsanancin faɗuwan gaba da ta kasa gano dalilin shi. Amma ga mamakinta, maimakon ya juya ya fice, sai ta ga ya nufo cikin ɗakin, direct wajen gadon da take zaune ta ci kwikwiye blanket a jiki yake nufowa. Nan fa Kairiya ta shiga zara ido tana jin tamkar ta saki ihu, ita ta rasa wannan wani irin mutum ne da ke son shiga rayuwanta. Wai shi bai san yadda take jin wani kafirin tsoronsa ba ne? Tunaninta ya katse ne a lokacin da ya ja ya tsaya daga bakin bed ɗin yana ɗaura ƙafansa ɗaya saman bed ɗin da ɗaya na ƙasa. Hakan ya sa ya kaman ya ɗan rankwafo da face ɗinsa saitin da take zaune. Cikin narkakkiyar muryarsa yake faɗin, "Wa ya gaya miki Hanna na zo nema? Ke na zo nema, domin kin hana ni sukuni tunda na shigo garin nan, don haka dole ki san yadda za ki yi da ni kafin in bar garin nan. Oya, miƙo min phone ɗinki." Kairiya da tun fara maganansa zuciyarta ke rawa ta ɗago manyan idanunta da kallo ɗaya za ka yi musu kasan a firgice take. Ta aza su akan MB Bukar da ya masifan haɗe fuska tamkar bai san wani abu wai shi dariya ba.
Ai babu shiri ta yi masa nuni da inda wayan ke ajiye saman mirror. Don nan ta aje sa tun shigowanta ɗakin. Ganin inda ta nuna ya sa Muhriz bin wajen da kallo, bai kuma magana ba, ya juya ya nufi wajen yana kai hannu ya ɗauki wayan Kairiya da ya fara jin jiki. Yana jujjuyawa a hannu, zuciyarsa cike da tsananin mamakin yadda haɗaɗɗiyar babe kamanta za ta riƙe wannan kwankwan. Bai ɗauki waɗannan local phones ɗin a matsayin wayoyi ba. Wani tunani ne ya haska cikin kwanyensa, ya tuno maganar da suka yi da Haruna ɗazu a kanta, da labarin da ya bashi na su ɗin ko su waye. Sai ya saki ɗan murmushi na one side ya ci gaba da juya wayan a hannunsa, kafin ya yi swiping screen ɗin don ganin ko da lock. Ilai kuwa ya tadda da lock amma pattern ne, sai ya sake nufin inda Kairi yake zaune bisa bed. Ta yi tsumu-tsumu, fuskar nan ƙiris take jira ta saka kuka. Ya miƙa mata wayan yana faɗin, "Open the lock." Hannunta har rawa yake ta amsa wayan ta buɗe, ta miƙa masa phone ɗin. Amsa ya yi, ya zuba digit ɗinsa, ya danna call. Take kiran ya shigo wayansa, ya yi cutting yana aje mata wayan a kusa da ita. Ba tare da ya ce komai ba, ya juya ya bar ɗakin. Bayan ya ɗauki cup ɗin furansa da ya aje a kan mirror lokacin da zai ɗauki phone ɗinta. Kairiya bayansa ta bi da kallo har lokacin zuciyarta na faman bugu. Kamar yadda kanta ya kulle da tsananin mamakin me zai yi da phone number ɗinta. Take wani matsanancin faɗuwan gaba ya riske ta lokacin da kwanyanta ya haska mata da tuno magana da Hanna ta yi ɗazu a kan yaya Muhriz ɗin. Anya ku ba kin fara tafiya da zuciyan yayana ba ne, Kairi? Maganar da Hanna ta yi a ɗazu ya haska cikin kan Kairiya daidai da sake zefa zuciyarta cikin tsananin firgici da bugun zuciya. Ta yi saurin zame jikinta ta kwanta tana lumshe idanunta tare da addu'an Allah ma ya sa wannan mummunan hasashen na Hanna ba zai taɓa zama gaskiya ba. To me zai yi da namba ta? Wannan tambayan ya sake kutsowa cikin ƙwaƙwalwarta yana sake dama duk wani lissafinta. Ganin kanta zai ɗauki masifan zafi ya sa ta dirowa daga bed ɗin ta nufi bathroom ta ɗauro alwalan kwanciya bacci ta fito ta nufi bed ɗin ta kwanta. Daga gefen bakin gadon tana mai janyo wayanta ta buɗe ta shiga ɓangaren kira tana kallon lambobin da ya kira da wayanta. Ta jima tana tsura musu ido kafin ta yi gaggawan share su daga wayan baki ɗaya. Ta aje wayan daga gefen filon tana ɗaura kanta tana ƙoƙarin tirsasa zuciyanta ta manta da komi da ya wanzu a yau ɗin. Ta yi addu'a ta shafa ta ja blanket ta rufe jikinta tana fata bacci da ke shirin ƙaurace ma idanunta ya ɗauke ta cikin gaggawa. Bata jima da kulle idanunta ba ta ji shigowar su Nabi da Hanna tana jiyo muryan Hanna na cewa Nabi, "Kai Nabi, kamar ƙanshin yaya MB nake ji a ɗakin nan. Hala ya shigo yana nema na ne muna ƙasa." Sai ta jiyo amsan da Nabilan ta ba Hanna tana faɗin, "Maybe hakan zai iya yiwuwa. Su kai da har an ɓare kenan. Wallahi fa yarinyar nan ƴar daru ce ta gaske. Idan ina tuna draman mu na ɗazu a side ɗin yaya MB dariya nake ji sosai Nabi. Wannan uban tuntuɓan da ta so ci fa duk cikin razanar da ta yi na cewa ko dai ta fara tafiya da zuciyan yayana ne. Kuma wallahi Allah ni da gaske nake, dan ni dai ban taɓa ganin yana shiga sabgan wata mace ba sai a kanta, macen ma wai cikin friends ɗina. Amma ita har yabo ta samu a wurinsa. Amma ba zan kuma mata zancen ba tunda na kula hankalinta ba ƙaramin tashi yake ba. Na rasa irin Kairi Nabi." Hanna ta ƙare maganan da dariya. Kairiya dai sai ta sake rintsa ido ƙirjinta na bugawa da wani irin sauri-sauri. Tun tana jiyo hiran su Hanna sama-sama har bacci ya nasarar sace ta ba tare da ta san tsayin lokacin da su Hanna suka ɗauka kafin su kwanta ba. Kairiya, yanzu kina nufin ba za ki halarci wajen bridal shower ɗin ba? Amma me yasa baki nuna ba za ki ba a gaban Hanna? Ba za ta ji daɗi ba idan har baki je ba. Ita kanta Fauza yadda take janki a jiki bai kamata kina noƙewa ba. Haba sis, sai ki dinga abu kaman wacce bata waye ba. Jami'a fa za ki sanya ƙafa yanzu, ya kamata ki sauya kamar yadda kullum rayuwarki sauyawa take, kina sake samun ci gaba. Nabila ce ke maganan a lokacin da take sanya kayan da ta cire wanda za ta yi amfani da su anjima, tana sawa cikin wani bag. Ba su jima da shigowa gidan su Kairiya ba, dan da ƙyar ma Hanna ta bari suka fito, sai da Nabi ta nuna mata cewa za ta ɗauko kaya ne za ta yi using anjima wajen bridal shower da za a gudanar zuwa anjima a can family house ɗinsu na ƙaura. Sannan Hanna ta bari suka fito tare da Kairin da ta kashe ta tsare Kairin cewa ba za ta koma gida ba. Kairiya da ta yi kwance a kan katifanta tana sauraron Nabila ta ɗago kanta daga danna wayan da take tana faɗin, "Nabi, ba za ki gane ba ne, ina da hujja da yasa ba za ni ba, kawai ki ce ma Hanna ba na jin daɗi ne shi yasa. Kuma malam ma na san kawaici yake, amma na san sam baya son yawan fitan da nake.
Mutanen nan Nabila ba tsaranmu ba ne, sun yi mana zarra. Bai kamata ina amfani da son da ake nuna min ina sake shigewa jikinsu ba har in cika zaƙewa da yawa ba. Ina tsoron surutun mutane na bi, gara dai in dinga ja baya-baya ɗin shine zan tsira da mutunci na. Da wannan dan wannan Kairi, amma hakan ba hujja ba ne da zai sa ki ƙi zuwa tunda an gayyace ki, ba ke ce dan karan kanki kike cusa kanki ba. Anyway, tunda kin ce ba za ki ba, babu mai miki dole. Ni dai idan muka wuce yau ba za ki ganni na dawo nan ba sai zuwa gobe da yamma idan mun miƙa amarya. Zan dawo nan in kwana, jibi in wuce Kedi. Nabila ta yi maganan tana zuge jakan da ta saka kayan da za ta yi using. Tana miƙewa tsaye tare da saɓa handbag ɗinta. Ganin hakan ya sa Kairi tashi zaune tana aje wayan hannunta ta miƙe tana faɗin, "Wai har za ki koma can gidan ɗin? Tun yanzu ba za ki jira in zubo mana abinci ba?" No, mu za mu riga yin gaba saboda ƙarasa shirye-shirye. Hanna ce dai da mominta da sauran sisters ɗinta. Na ji suna cewa sai tu za su wuce. Mu je in ma inna sallama kawai in wuce kafin Fauza ta fara danno min kira. Daga haka suka fice daga ɗakin Kairiya zuwa na inna. Nabila ta sanar da inna za su wuce can gidan biki sai gobe da yamma za ta dawo. Ta kwana ɗaya kafin ta wuce Kedi. Inna ta yi mata fatan yin biki lafiya ta kuma shaida mata su ma gobe za su Kano gaba ɗaya har Kairin don dubo jikin inna Safina da ke jin jiki. Lokacin da Kairiya ta dawo daga yi wa Nabila rakiya, direct kitchen ta nufa ta zubo lafiyayyen dambun tsaki da inna ta yi wanda ya ji zogale aka yi masa sauce ɗin gyaɗa da aka yanka nama ƙanana ya ji albasa. Ɗakinta ta nufa ta ci ta yi kat kafin ta ɗora da ruwan ta miƙe ta fito da plate ɗin ta kai kicin. Maimakon ta koma ɗakinta sai ta wuce ɗakin inna. Samun inna ta yi tana ƙarasa ɗaura garin ɗan wake da aka niƙo. Kairiya ta zauna tana taya innan suna tattauna yadda tafiyansu Kanon zai kasance a gobe. Kairi sam sai take ji bata wani ɗokin tafiyan, duk da cewa wannan ne karan farko da za ta fara zuwa ta ga inda ƙannen mahaifin nata ke rayuwa. Hakan bai sa ta ji tana ɗokin zuwa ba. Inna da ta gama gane Kairiya ba son zuwa take ba, ta dube ta da kulawa tana faɗin, "Ummu, na kula ba kya son a yi tafiyan nan da ke, sai dai dole ki je, ko don ki ga inda iyayenki ke rayuwa, duk da halin ko in kulan da suke nunawa a kanku. Ba ku da wasu iyaye da za ku nuna sai su, ko sun ƙi ko sun so, ku ɗin jinin ɗan uwansu ne, ba za su taɓa canza wannan ba. Don haka, kuma dole ku sa a ranku ba ku da wasu a rayuwa a yanzu sai su. Ba mu san me gaba za ta haifar ba, na san abin da kike gudu, bai wuce mu je a ce za a wulaƙanta mu. Sai dai a wannan karan insha Allah mun fi ƙarfin koda kallon banza ne, bare wulaƙanci Ummu. Domin Allah ya ba mu rufin asiri daidai gwargwado, ba za su gama da suturan banza ba bare su raina mana ƙura. Kamar yadda suka saba, kuma kar ki manta za mu je ne don duba jikin inna, ba za mu je ba ne don maula ko neman taimako. Don haka ki kwantar da hankalinki, ki yi fatan mu je lafiya mu dawo lafiya." To shi kenan inna, Allah ya kai mu lafiya. Kairiya ta fitar da maganan cikin wani irin aman sauti mai cike da nuna rauni cikin muryanta. Inna ta ɗauke kai daga dubanta ba tare da ta kuma cewa komai ba har suka gama ƙulla garin ɗan waken, babu wani hira da ya sake shiga tsakaninsu. Kairiya ɗakinta ta nufa bayan ta sanar da Inna cewa za ta je ta kwanta ta ɗan huta zuwa la'asar sai ta tashi. Ƙarfe 3:58 na yamma, Kairiya ce zaune a kan sallaya ta idar da sallanta kenan ta zauna tana karatun Alƙur'ani da bata samu ta yi da safe ba. Wayanta ne ya fara ringin, ta miƙa hannu ta janyo shi tana duba sunan da ke yawo akan sikirin ɗin. Hanna ce mai kiran, hakan ya sa Kairiya ɗaga kiran tana maraice murya. Ban ji mai Hanna ta furta ba, sai amsan da Kairi yake bata kamar haka. "Sorry Hanna, bana jin daɗi ne, ba wai na ƙi biyo na bu bane. Kuma gobe muna da tafiya zuwa Kano duba jikin kakarmu ba ta da lafiya." Ban ji mai Hanna ta sake faɗi daga ɓangaren ta ba, na dai ga Kairiya ta sauke wayan daga kunnenta. Fuskanta na bayyanar da murmushi mai faɗi kafin ta sauke ajiyan zuciya a bayyane tana ci gaba da karatunta hankali kwance. Ƙarfe 6 da kusan rabi, Malam da Ahmad suka dawo daga kasuwa. Kairiya da ke zaune akan tabarma a tsakar gida tana yankan farce, ta miƙe tana musu sannu da zuwa, tare da zuwa ta amshi ledan da ke hannun Malam ɗin. Malam Lawal ya sauke idanunsa a kanta yana faɗin, "Mamana, tun yaushe kika dawo gidan?" "Tun ɗazu ne Malam, na yi ta kiran wayanka da safe ai baka ɗaga ba." Kairiya ta yi maganan tana duban Malam da shi ma idanunsa ke kanta kafin ya furta. "Ina jin ina wanka hala kika kira. Gobe kuma sai tafiya Kano, jikin Inna Safina sam babu daɗi, in ji Yahaya. Yanzu haka ina kasuwa ya sake kira na, wai sunana kawai da na Asiya take kira, tana cewa mu je gare ta.
Asiyan ma Yahaya ya shaida min gobe za ta bi jirgi zuwa Kana ta duba jikin innan. Wataƙila da rabon mu haɗu da ita a can ɗin. Kairiya ta jinjina kai tana faɗin, ayya, Allah ya bata lafiya malam, ya sa za mu kai goben lafiya. Amin mamana, wannan ledan kayan ciki ne na siyo, maza a kai kicin ki juye sa, ina so ki mana haɗi mai daɗi irin wanda kika yi kwanaki. Malam Lawal ya yi magana cike da barkwanci. Hakan ya sa Kairi yin dariya tana nufan hanyar kicin ɗin don cika umarninsa. Tana jiyo muryar Inna da ta fito daga ɗaki tana ma malam ɗin sannu da zuwa. Ahmad shi tuni ya nufi ɗakinsa tun bayan shigowansu. Kairiya ita ta zauna ta gyara kayan cikin tas, ta cire duk wani datti ta wanke sa tas, sannan ta ɗaura a wuta, sai da ta tabbatar ta zuba duk wani kayan haɗi da na ƙamsasa girki da cire ƙarni. Ta ɗebo dankalin Turawa guda shida manya wanda ta gani a basket ɗin kayan miya, bata san inda suka samo sa ba, tana kyautata zaton ƙila abokin malam da ke nomansa a Hunkuyi ne ya zo ya kawo a lokacin bata gidan, don ta ga dankalin da yawa sosai. Fere sa ta yi ba tare da ta yanka ba, ta bar su a ruwa tana jira sai farfesun kayan cikin ya fara laushi kafin ta zuba dankalin a ciki su nuna tare. Karfe 10:50 na dare, Muhriz Bukar Abba ne tsaye gaban dogon miro da ke bedroom ɗinsa. Yana gyara wuyan rigar farar jallabiyar da ke sanye a jikinsa. Ya gama, ya dawo bakin makeken gadonsa ƙiran ƙasar Turkey, ya zauna yana mai kai hannunsa ya cusa cikin kwantaccen suman kansa. Yana yamutsawa, tunaninta ya hana masa sukuni tun daren jiya zuwa yau. Sam yinin yau bai sanya ta cikin idanunsa ko sau ɗaya ba. Duk da yadda ya ta bibiyan duk wajen da zai iya katarin ganinta, amma bai ga koda mai kama da ita ba. Tunaninta da kwaɗayin sanya ta cikin idanunsa ya kai sa ga zuwa family house ɗinsu da aka gudanar da bridal shower. Amma nan ma bai ganta ba, bai san me ya hana ta zuwa ba. Ya so tambayan Hanna, amma bai san yadda za ta amsa batun. Uwa uba, sam baya son raini a surutun Hanna, ya san tabbas idan ya tambaye ta ƙawarta sai ta tambayi dalilin da yake neman ta. Shi kuma bai san wani amsa zai iya bata ba. Ya sake yamutsa suman kansa, bakinsa yana fitar da ƙaramin tsaki a bayyane kamar yadda zuciyarsa ke cike da wani irin matsanancin damuwa da ya rasa me ke assasa faruwan hakan. Da gaske son ganinta da son jin wannan sassanyen muryar nata da ke narke zuciyarsa ke jefa shi cikin wannan yanayi da bai taɓa samun kansa a kan mace ba. Ya lumshe idanunsa ya buɗe a lokacin da wani tunani ya kutsa cikin kwanyensa. Ya janyo wayarsa da azama yana shiga ma'ajiyan adana lambobi wato contact, yana lalubo namban da bai san yadda aka yi hannunsa ya yi saving ɗinsa da My Cutie ba. Ya jima yana kallon namban, bugun zuciyarsa na ci gaba da sauyawa. Wani irin baƙon yanayi da bai taɓa mafarki zai tsinta kansa a ciki ba. Sai ya yi kamar zai yi dialing number sai ya fasa. Ya yi hakan ya fi so a ƙirga kafin kira ya shigo cikin wayan tasa. Ya yi saurin kallon allon screen ɗin. Daddy shine sunan da ya gani yana yawo a kan screen ɗin waya. Ya ɗaga da sauri yana kara wayan a kunnensa. Tsayin seconds yana sauraron maganan da ake masa kafin ya furta, "To Daddy, gani nan zuwa." Daga aka yi ajiye wayan yana miƙewa ya nufi ƙofan fita ɗakin baki ɗaya. Ya nufi ɓangaren Daddy don amsa kiran da ya yi masa. Muhriz ya ɗauki aƙalla mintuna 20 zuwa 30 a sashin Daddy suna tattaunawa kafin ya baro sashin ya dawo part ɗinsa. Yana ji zuciyansa na sake tsukewa da wani irin yanayi marar daɗi sakamakon tafiyan da Daddy ya shaida masa za su yi a Monday don zuwa ƙasar Italy. Yana son fara nuna masa wasu harkokin business ɗinsa da yake gudanarwa a can. Sam ko kaɗan MB Bukar Abba bai so wannan tafiyan ya taso cikin gaggawa ba a lokacin da zuciyarsa ke matuƙar jigata da soyayyar wata halitta da bata ma san yana yi ba. Yes, bata san yana yi ba mana, tunda bai fayyace mata yanayin da yake a kanta ba. Sake janyo wayansa ya yi don gwada kiran line ɗinta a lokacin da agogo ke buga ƙarfe 12:30 na dare. Sai dai da zaran ya yi yunƙurin danna kiran, sai wata zuciyar ta yi gaggawan hana sa. Ya yi jifa da wayan bisa gado yana mai zamewa ya yi kwance. Idanunsa da ya sauya kala ya lumshe yana ji ƙirjinsa na masa nauyi da wani irin yanayi da ba zai iya misaltawa ba. Bai san iya lokacin da ya ɗauka a haka ba, har bacci ya nasarar sace sa cike da mafarkai barkatai duk na Kairiya. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi Da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199.